A yau zan nuna maka wata sabuwar hanyar haɗa bidiyo da ba kowa ke amfani da ita ba. Kafin mu fara, kar ku manta da subscribing da mu don samun hanyoyin haɗa bidiyo kyauta. Ku biyo ni daga farko har ƙarshe don ganin yadda na haɗa bidiyon nan dalla-dalla. Ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan bidiyon yau zan nuna muku yadda za ku yi amfani da yadda za ku ƙirƙiri bidiyo na AI da Google ba tare da kun biya ko sisi ba. Wata hanya ce ta musamman wanda ba kowa ke magana ta ba, kowa ya tsaya a Grok ne, za ku ji ana Grok da Google Flow da sauransu. So wannan wata hanya ce aka keɓe ta ta musamman wanda ba kowa ke zancen ta ba. Na ce yau zan nuna muku yanda na ƙirƙiri videos ɗina da ita, sannan kuma don ku je ku fara amfani da ita ba tare da kun biya ko sisi ba. Ba kamar yadda Google Flow suke ba mu credit 50 duk rana ba, wanda idan ya ƙare sai kuma ka jira, sai kuma ko kuma ka yi amfani da wani Gmail ɗin. So wannan hanyar ta musamman ce, ku biyo mu a sannu a sannu don ganin yadda za ku yi amfani da ita. Kuma za mu yi amfani da browser ne, mai kwamfuta zai yi amfani da ita, zai fi jin daɗi amfani da ita. Amma in baka da kwamfuta ma, kai ma ba a baka a baya ba, za ka yi amfani da browser ka kamar yadda kuke gani gashi na fi amfani da Chrome browser. Kamar yadda kuke gani gashi na shigo Chrome browser ɗita. Bayan na shigo Chrome browser ɗita, abin da zan zo gurin searching ɗin nan, sai in rubuta wannan link ɗin da kuke gani. Gashi nan zan ƙara rubuta shi, kun gan shi nan, vids.google.com. Ga nan vids.google.com kamar yadda kuke ganin shi dai a screen, sai ka danna shi ka shige shi kamar haka. Da zaran ka danna shi, za ka jira ya buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe maka kamar haka, abin da za ka yi shine, saboda wannan website ɗin ba a jin daɗin amfani da shi ko kuma ba a amfani da shi ta waya desktop, sai ta desktop ake amfani da shi, wato ko kwamfuta ko kuma ka buɗe pejin wayarka ya kasance kamar a cikin kwamfuta kake. Saboda haka kamar kullum dai da muke ce muku yadda ake buɗewa, za mu zo gurin 'yan layukan nan, bari in ƙara nuna muku su. In yau ne ka fara ganin wannan bidiyon namu, to ka tabbata ka yi subscribing da mu, saboda irin waɗannan abubuwan yanzu muka fara kawo su, kuma insha Allah za mu ci gaba da gano muku dabaru wanda zai sa ba za ku gaje ba da ba za bayan da za a ce ka wayi gari ba ka da yadda za ka generating bidiyo da AI. Kullum sabuwar hanya ta fito, sai ma wadda ka zaɓa za ka yi amfani da ita. So saboda haka yanzu zan maida shi zuwa desktop kamar yadda kuke gani gashi dai desktop site zai buɗe min na kwamfuta kenan. Kamar yadda kuke gani gashi na maida shi na kwamfuta, yawwa, gashi ya buɗe min haka. So bayan ya buɗe maka haka, in baka yi login da email ɗinka ba na Gmail, to ka yi login. Kamar yadda kuke gani dai ga yana na yi shi. Kamar haka. To a nan gurin fa magana ce ta zooming da hannu, talewa haka, zooming da hannu. Saboda haka dan ka ji daɗin amfani da shi, ya kamata ka saba da irin wannan abun a wayarka. So haka abin da za mu yi, wa'innan 'yan layukan da za ku gani ga su nan, zan jawo su gefe. Kuna gani ga shi nan wa'innan layukan guda uku, kun ga ga nan na taɓa su. So bayan na taɓa su, za ku ga abubuwan da ke a nan gurin. Saboda haka me za mu yi a nan gurin? Mu ɓangaren wannan muke yi, ɓangaren vids ɗin nan kamar yadda kuke gani gashi za ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai kawo ka nan. To a nan ne ɓangaren vids. Sai aka ce me? So sai ka zo nan gurin sama. Kun ga aka ce start new video nan gurin kenan. So haka sai ka taɓa wannan ɗan plus ɗin. Da zaran ka taɓa shi a nan gurin zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe maka, tun daga nan gurin za ka zaɓi wani irin landscape ne naka ko kuma na tsaye ne misali, ko kuma square ne bidiyon ka. Kamar ni misali yanzu zan yi amfani da na YouTube, wato landscape kenan. Wannan portrait shine na Facebook ko kuma na TikTok. So zan yi amfani da wannan. Bayan na amfani da wannan, sannan za ku ga an sa nan gurin Veo 3.1 new kamar yadda kuke gani. So haka sai dai in taɓa shi haka. Bayan na taɓa shi zai buɗe min kamar haka. Bayan ya buɗe min kamar haka, za ku ga nan gurin an ce me aka ce? Create from scratch. To ba shi za mu yi ba, sai mu taɓa shi haka. Zai ce mana me? Animate an image. Kun gani, kamar yadda hoto ya zama bidiyo kenan. So abin da za mu yi kenan. So haka sai mu taɓa shi. Da zarar mun taɓa shi kamar yadda kuke gani dai, to sai aka ce mana nan add image. Kuna gani nan gurin, kuma ku tabbata nan a Veo 3.1 ɗinku yake. Saboda haka sai aka ce mana nan add image. Saboda haka abin da za mu yi, sai dai mu taɓa gurin wannan add image ɗin. Sai mu tafi wayanmu, sai mu ɗauko hoton da za mu yi amfani da shi. Kamar yanzu already ina da shi, gashi nan ina kawo shi. Yana loading. Bayan ya gama loading, kun ga kamar yanzu ya gama loading. Bayan ya gama loading nan, yanzu me ya rage mana? Sai nan gurin kuma sai aka ce add menene? Your image, then describe what should happen in 8 second, in your 8 second video. So kun ga nan Veo 3 dama kowa ya san sakan 8 ne. So da aka ce ka sa hotonka a nan gurin, sannan kuma ka faɗi me kake son ya faru a tsawon sakan 8. So abin da zan yi kenan yanzu, sai in tai ChatGPT ina in samo abin da nake son ya faru. Kamar yadda kuke gani, dama already na riga na haɗa prompt ɗina, na ce 8 second. So ga nan, misali zan kwafi sakan ɗin farko, scene ɗin farko kenan, sai in kwafe shi haka kamar yadda kuke gani. Bayan na kwafe shi, sai in haka, sai in dawo. Gashi nan na dawo gurin. To bayan na dawo nan gurin, kawai sai in ɗaura abin da nake son ya faru a cikin bidiyon nawa kamar yadda kuke gani. Sai in karanta da Hausar me aka ce, kamar me aka ce a Hausai: "Yau ina son in nuna muku wani abu na musamman." Kamar misali haka. To in ina so sai in ƙara Hausa in bata ishe ni ba ma haka. "Yau ina son in nuna muku wani abu na musamman." To ba haka ma nake son ma yaran ya kasance ba. So haka sai in goge shi kawai, sai in gyara shi, in sa abin da nake so kamar yadda kuke gani haka. Sai in ce misali sai in ce a yau, misali sai in ce a yau zan nuna muku kamar yadda kuke gani wata sabuwar hanyar haɗa bidiyo da ba kowa ke amfani da ita ba, da ba kowa ke amfani da ita ba, ke amfani da, kun gani dai, da ita ba. Yawwa, gashi nan kun ga na rubuta shi ko? So wannan shine zan ce a yau zan nuna maku wata sabuwar hanyar haɗa bidiyo da ba kowa ke amfani da ita ba, kowa ke amfani da ita ba. So abin da zan yi kenan a ciki. Saboda haka da bayan na rubuta wannan prompt ɗin nawa, sai yanzu in danna wannan generate ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi na danna shi. So da ka danna shi, za ku ga ya fara aiki. Kuna gani, gashi ya fara, ya fara ko? So wannan kusan a yau bidiyon shine na uku da na yi. So kun ga amma ba credit ba, inda a ce da Google Flow kake amfani, iyaka bidiyo uku biyu za ka yi a rana, sai kuma ka jira zuwa gobe. So wannan shine bidiyo na na uku da na yi. In ma da ko a ce ana cire sakan credit 20 20 ne, wannan na ukun ba zai yiwu ba. So saboda haka kuma prompt uku nake da shi a ƙasa, ko in ce biyu zan haɗa a yanzu. Saboda haka ga dai na farko nan, kun ga yana yi, yana sauri kuma ba tare da ɓata lokaci ba. So wannan hanya ya kamata mutane su yi haƙuri, su dage su yi amfani da ita, saboda na san mutanenmu idan aka ce musu da waya ake amfani da abu ba sa jin daɗi, sun fi son application. To kun ga yanzu ga ya gama min nawa. Kun ga shaf shaf ba tare da ɓata lokaci ba. So haka sai in kunna shi in yi playing, gashi nan.
A yau zan nuna muka wata sabuwar hanyar haɗa bidiyo da ba kowa ke amfani da ita ba.
Kun gani?
A yau zan nuna muka wata sabuwar hanyar haɗa bidiyo da ba kowa ke amfani da ita ba.
Shikenan kawai. Sai in danna sai in danne bidiyon haka kawai sai in downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani, gashi.
A yau zan nuna muka
Za ku ga kuma ga yanan zai fara downloading a nan saboda na danna download. Kun gani, gashi nan ya ce min download, sai in danna download in aje abuna a cikin waya. To kun ga na gama da scene na farko. Saboda haka kun san abin ya tsuke sai an yi ƙoƙarin dawo da shi. Duk yanda za ka yi ka sa hannunka dai ka dawo da shi saboda a waya ce. To kun ga yanzu na gama da wannan scene ɗin. To yanzu sai in tai kuma in kwafo scene ɗina na biyu, gashi nan ƙasa. Wannan shine scene ɗina na biyu. Sai kuma me aka ce? Wata sabuwar hanya ce wadda ba kowa ke amfani da ita ba. To shine zan yi, amma shi ma wannan zan canza mai abin da nake son ya faru a wurin, saboda ai na riga na faɗi komai a cikin wancan. Saboda haka gashi zan kwafe shi, sai in ce gashi. Sai in goge wannan prompt ɗin. Still dai hoton ne da zan amfani da shi, in ma ba shi ba ne kai kana iya canza. Ni dai da yake shi zan amfani da shi, saboda kun ga ba zan wani ɓata lokaci ba, shi dai zan yi amfani da shi. Saboda haka yanzu zan ci rubuta wani abu kuma na musamman da nake son ya gaya min, bari in ɗan rubuta shi kada in ɓata muku lokaci. Yawwa, to yanzu gashi kuna ganin wannan kuma shine bidiyo na biyu da nake so in yi. Kamar yadda na rubuta, kar ku manta kafin mu fara, kar ku manta da subscribing da mu don samun hanyoyin amfani da AI kyauta. Shi ma kun ga na rubuta shi, sai kuma in ƙara danna generate. Gashi nan shi ma kuma na danna shi, kun ga kai tsaye shi ma ya fara.
Kar ku manta, ba ko sisi garan ba, ba wani credit nake da shi ba, kawai Google ɗina ne login na shiga. So wannan hanya ce wadda mutane suna amfani da ita a ɓoye, kuma ba wanda ke gaya muku ita. Saboda haka ku kasance tare da mu don samun irin waɗannan dabarun a koda yaushe. Duk abin da muka samu, insha Allahu za mu kawo muku. Mu kuma abin da muke buƙata daga gurinku shine ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, domin ma ƙara samun ƙwarin gwiwa na samo muku hanyoyi irin waɗannan a koda yaushe. Yauwa, gashi nan kun ga shi ma yana yi. So haka shi ma nan da ya gama zan yi downloading ɗin shi in ajiye. Sannan kuma idan ina son scene na biyu ma sai in ƙara yi. Kun ga sai in haɗa takwas takwas guda uku kenan kamar yadda kuke gani. Gashi na gama, shi ma sai in kunna shi in gani. Yauwa.
Kafin mu fara, kar ku manta da subscribing da mu don samun hanyoyin amfani da AI kyauta.
Kun gani?
Kafin mu fara, kar ku manta da subscribing da mu don samun hanyoyin amfani da AI kyauta.
Shi ma sai in danne shi haka, shi ma sai in downloading. Kun ga na samu sakan 8 ɗina na biyu kenan shi ma. Yauwa. Idan shi ma za ku ga ya fara downloading. Gashi nan ya sa shi ma downloading, sai in danna shi. Shi ma kun ga ya gama, zai sauke kanshi. Saboda haka me ya rage min? Sai kuma in ga kuma scene na uku abin da zan yi. So kun gani? Kyauta fa nake har yanzu, kun ga ba a ce min an dakatar da ni ba, wanda ya ishe ni in yi abin da nake so. Sai in ƙara koma zuwa ChatGPT ɗina, sai in zo scene na uku, sai in ga me aka ce. Shi kuma close up ne. Yauwa. Me aka ce a cikin scene ɗin kuma? Kuna abin mamaki ne yawancin waye waye. Ba dai shi na zo sawa ba, ni zan canza Hausa ta, abin da na ga dama zan sa a gurin. Yauwa. Gashi nan na shiga. Yauwa. Sai in zo shi ma kuma sai in goge shi, sai in goge wancan prompt ɗin shi ma haka, sai in goge shi, sai in sa wancan. Kun ga na yi pasting wancan, shi ma kuma sai in zo in goge Hausai. Gata kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi na goge Hausai, sai in rubuta ita ma irin wadda nake so ɗin. Bari in tunanin me zan sa a wurin. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi shi ma na rubuta prompt ɗina. Shi kuma kun ga abin da na sa: ku biyo ni daga farko har ƙarshe don ganin yadda na haɗa bidiyon nan dalla-dalla. So haka shi ma me ya rage min? Sai kawai in danna wannan generate ɗin. Gashi nan na danna, shi ma kun ga kuma ya fara. Kai tsaye fa, kun ga na ɗaya, kun ga na biyu, kun ga na uku. Kar ku manta kuma na yi biyu kafin in muku wannan bidiyon. Kun ga wajen bidiyo biyar kenan na yi a cikin wannan wurin, kuma fa kyauta kamar yadda kuke gani. Da ka ɗan sa hannunka ne sai ƙoƙarin ya ce zai kai ka wani guri, ba wani abu ne ba, kai dai ka iya amfani da hannunka gurin tale shi da buɗe shi. Kamar yadda kuke gani, gashi yana min bidiyo na na ƙarshe, wanda daga wannan ne kuma zan dakata in je kuma in jona shi, in haɗa shi, in kuma nuna yadda nake abuna lafiya lau. To da wannan hanyar insha Allahu duk wanda ya bi ta ba zai rasa yin bidiyo ba kyauta a duk rana. Gashi nan shi ma ya kusa gamawa kamar yadda kuke gani dai. Ya zo 100%, kun ga shi ma ya kammala. Kar ku manta kuma sakan takwas takwas ne kamar yadda kuke gani. Gashi shi ma sai in kunna shi in ji me ya ce.
Ku biyo ni daga farko har ƙarshe don ganin yadda na haɗa bidiyon nan dalla-dalla.
Kun gani?
Ku biyo ni daga farko har ƙarshe don ganin yadda na haɗa bidiyon nan dalla-dalla.
Shi ma kawai sai in danne shi kawai in downloading abuna. Kun gani ko? Shikenan fa kawai. Shi ma ga nan zai fara downloading. Kun ga ɓoyayyen hanya ce wadda ba kowa ya santa ba, ga ai ya sa. Na zo zan yi downloading sai abin ya ɗauke. Bari in sake zuwa in downloading abuna. Ai ba ɓacewa ya ba. Ga nan sai in ku taɓa shi.
Ku biyo ni daga farko har ƙarshe don ganin yadda na haɗa bidiyon nan dalla-dalla.
Yauwa, sai in danne abin downloading ɗina. Ga nan sai in danna download.
Ku biyo ni daga farko.
Shikenan, ga ya can ya fara a sama. So yanzu bayan ya gama, yanzu nan me ya rage min kawai? Ba sai in tai kawai video editor ɗita ba. Kawai in amfani da CapCut ya yake da suna. Ya sai in je in shiga CapCut ɗita, misali gashi. Sai in ɗaura videos ɗina kawai, in jera su, in yi abin da zan yi da su kawai. Gashi nan misali, gashi ga wanda bai abin nan ba. Kuma ni ma yanzu nan gurin kuma zan canza sautin, wanda shi ma bidiyo ne na musamman zan yi muku. Kamar yadda kuke gani, gashi dai zan ɗaura, in ɗaura wannan, in ɗaura wannan. Shikenan sai in jera su haka. Kamar yadda kuke gani, gasu za su hau. Yanzu kun ga duka videos ɗina sun hau gaba ɗayansu, sai in kunna su.
A yau zan nuna muka wata sabuwar hanyar haɗa bidiyo da ba kowa ke amfani da ita ba. Kafin mu fara, kar ku manta da subscribing da mu don samun hanyoyin amfani da AI kyauta. Ku biyo ni daga farko har ƙarshe.
Don ganin yadda na haɗa bidiyon nan dalla-dalla.
Shikenan fa kawai.